Sanarwa akan cewa mun karɓa, kuma cikin ikon Allah, alhamdulillahi, su ma sun fito akan cewa sun karɓa nasi. Mu Ahlus Sunna ta ɓangaren Ahlus Sunna ga mu, su kuma ta ɓangaren Faira, Tijjaniya, hakika su ne suke wakilta. Insha Allah shirye-shirye da tsare-tsare suna nan sun fara gudana. A duk matsayin da aka cimma ta yadda za a gudanar da ita wannan tattaunawa, insha Allah yan uwa za su kasance tare da mu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine da akwai a cikin sanarwar da na yi lokacin da nake bayani akan amsawa, akwai maganar da na yi ta mukaddima akan cewa akwai wanda aka same su da wannan aƙida ta wahdatul wujud a tsawon tarihi, an kashe su, wanda wannan abu ne da tarihi ya gaskata. Sai dai shi ɗan anti na ji ya yi martani tun a gurin amsawarsa akan cewa na yi attack tun kafin a tattauna, har da cewa shi wannan kisa ɗin ai an yi shi ne a babin tsangwama. Kuskuren da nake son na wajen zuwa gare shi akan cewa ya yi kuskuren fahimta shi ne, kisan da aka yi wa 'yan hakika ba tsangwama ba ne, a kisa ne da su da kansu sun yi itirafi da cewa hukuncin kisa ne a kansu. Ina ji la'alla ko ya shafa ne ko bai kai ga tsinkayar abin ba. Misali akan wannan shine idan ya duba cikin Jawahirul Ma'ani, kaga Jawahirul Ma'ani ya ba littafin masu tsangwama ba ne. A farko farkonsa Shehu Tijjani ko Aliyu Harazim ya rubuta labari da ya gudana tsakanin Abu Yazid al-Bastami da wasu cikin almajiransa. Suna kewaye da shi, sai jazba ta kama shi. Da jazba ta kama shi, sai aka ji Abu Yazid yana cewa: "Subhani ma a'azama shani, subhani ma a'azama shani." Malam Aliyu Harazim yake ba da labari, ya ce: "Fahabu an yukallimu." Sai suka ji kwarjinin su masa magana kan cewa abin da yi kuskure ne. Lokacin da shi Abu Yazid ya dawo cikin hayyacinsa, ya farka daga mayan da yake ciki, sai suka ba shi labari, suka ce: "Abu Yazid, mun ji ka kana yi wa kanka tasbihi ba." Amsar da Abu Yazid ya ba su, ba wani mai tsangwama ne ya yi ba, ba wani alkali ne ya yi ba, da kansa ya ce da su: "Fa halla qataltumuni fi tilkal hala?" Da kansa Abu Yazid, idan ka koma ciki zaka gani a cikin Jawahirur Rasail ma ya kawo wannan magana, cikin Kashiful Ilbas ko Kashiful Albas, kamar yadda Sani Kafanga yake ambata a diwaninsa. Yawwa, so
Aliyu a wannan bayanin ana hakaito cewa abin da malamai mahukunta na wancan lokaci suka da kuma ba a takin ɗinsa kake da zummar za ku zauna an gama mukabala ka kashe shi ba, ba wannan kake magana ba. Yawwa, yau kai dai zaka bayyana jahilcinsa da batan da yake kai. Wannan kuma abin da yake na hukunci a kotu ake, kai kuma ba kotu ba ne. Yau ba ruwan mu da wannan.
Wani abu ne da yake hakika ce ta tabbatar ta tarihi. Yawwa, tarihi ne tabbatar, sannan kuma ga Abu Yazid ya mara wannan abun baya da kansa. Yawwa, cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa: "Fa halla qataltumuni fi tilkal hala?" Me ya hana ku kashe ni? Kaga shi da kansa ya ce a kashe shi, nuni ga cewa hukunci shine wannan. So kaga ba yan tsangwama ba ne, da kansa ya ce a masa wannan hukunci. So kawai dai gaskiya ya sani, tattaunawar ba wai irin normal tattaunawar da ya sani ba irin wannan ba. Kaga yanzu wannan din da ya kawo a matsayin an yi attacking ɗinsa ya bari a zauna, kaga ga amsar da na bashi, Abu Yazid ne ya ce a kashe. Kaga abun ya saba da irin abin da ya saba yi kawai na za a yi hayaniya kaza kaza a tashi. Yawa, wannan shi ne insha Allah. So duk yadda matsaya aka tsayar, in Allah yadda yan uwa za su je mu a ɗan yi haƙuri kaɗan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Ni kawai abin da zan rufe da shi wata magana ce ta Imam Zuhri wanda yake cewa alallahi bayan, abin da yake na hakkin Ubangiji shine bayi bayanin abin da yake so da abin da baya so. Wa ala rasuli, abin da yake kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da tabligh, ya isar da wannan sako da ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, in ba ku manta ba, satin da ta wuce na ce akwai karatun da za a yi ranar Lahadi, an yi bayani a kai, kuma ran Lahadi sun fito sun yi bayani.
Sannan suka ba da goron gayya ga duk wanda ya isa ya fito a kara da shi. Yau kwana 3 na amsa wannan gayyar. Amma Malam Yusuf, shuru kake ji, shuru. Ka fahimci zancen? Kuma ni na fara tarar zancen tun kafin su yi. To wai ina maganar mukabalan take? Shai Ibrahim yana cewa fa hal yakhshiyan yuhun lada qabidi sama nubahan li maghlubil qilabi dariru. Shai Ibrahim Nas. Fa hal yakhshiyan yuhun lada qabidi sama nubahan limaglubil kilabi dariru. Mala Yusuf. Shehu Ibrahim. Fa hal yahshiyan yuhun, yuhun wai farin wata, lada kabidi sama, wanda yake can sama fa, wanda yake can samaniyan duniya fa, wai shin zai ji tsoro? Nubahan, haushi, limagulubil kilabi, na ɗaurarren kare, dariru, makaho, kuma karen ma makaho. Akwai ji zancen nan? Wai shai na ce mitubi dala a kunce karen, me zai yi wa farin wata? A mayar masa yana gani da idonsa, me zai yi wa farin wata? La ila kada fahimta. Fa hal yashiyan yuhun, wai shin farin wata da yake sama duniya zai ji tsoron lada kabirisa wanda yake can sama fa, nubahan limaglubil kilabi, haushin ɗaurarren kare, karen mamakafo, zai ji tsoro? Kai, ina lillahi. Shi yana wulaƙanta makiya a nan. Da Allah, yanzu haushin wayan nan akwai abin da zai ba mu tsoro? Akwai abin da zai rikitar da ɗarika? Yanzu ku je abin da wannan shi shashasha yake magana. Wai yanzu sun amsa gayyan su ma ɗan anti su ahlu sunna da 'yan izala, duk wanda yake muryan ahlu sunna su amsa gayyar na 'yan hakika, su kuma a ɓangaren su ɗan anti ya amsa gayyar ɓangaren ɗarika faila. Shi yasa na ce masa sha-sha-sha. Ɗan anti ne zai wakilci ɗarika? Ɗan anti ne zai wakilci faira? To abin tambaya, me yasa nawan kuka ki amsawa? Ta da korobe ne. Kura ma ta san gidan mai babban sanda. Billahi la ilaha illa huwa. Kura ma ta san gidan mai babban sanda. Ni kuma ma'auni na, duk abin da wani ɗan izala yake zargin mu da shi, sai na kawo masa a cikin gidansa. Na fi ya shi ne ai nake so su zo mu kara a maganar hakika. Yanzu misali, gashi ya kawo magana, ya ce a Jawahirul Ma'ani an kawo. Da farko ma ya ce Shehu Tijjani ya ce. Kaga duk abin da suka ɗauko nan fa ba wani abu ba ne fa, manufarsu su ci mutuncin ɗarika, su ci mutuncin Shehu Tijjani, su ci mutuncin Shehu Ibrahim, shine fa. Ba wai su ɗan anti ba ne, a'a, ba su wannan ba ne. Shi yasa wasu da cikin ɗarika golaye wanda ba su fahimta da an akra kalla, wannan suna magana ne da 'yan hakika. Ka ji sha sha sha. Yanzu ka ji abin da ya ce, wai ɗan anti shi yake wakiltan ɓangaren 'yan ɗarika da faira. Ka fahimci zancen su? Manufarsu su ci mutuncin ɗarika ne. To sai yake cewa a Shehu Aliyu Harazim ya rubuta a cikin Jawahirul Ma'ani, Abu Yazidul Bastami akwai lokacin da ya shiga jazaba, sai aka ji yana cewa subhani ma a azama sha'ani, subhani ma a azama sha'ani, subhani ma a azama sha'ani. Sai almajiran sai abin ya yi musu nauyi a kan su tankasa masa, aka ce a karar lafawa ka sauka daga shoulder fa. Kamar zancen ko? Sai can bayan ya wasa ki akarar Allah, eh, da zufa mun ji nauyi mai maka magana, amma ga abin da muka ji kana faɗa. Ya ce fa Allah qataltumuni fi hazil hal, da kuka ji ina haka ba za ku kashe ni ba, ku fere mun kai. Kaga abin da ba su sani ba shine abin da yanzu za mu tabbatar musu kafin Jawahirul Ma'ani da shekara 500 Ibnu Taymiyya ya tabbatar da wannan magana ta Abu Yazidul Bastami. Sha sa nace su amsa gayyar in sun isa. In ɗauko in cuccubo Ibnu Taymiyya, in ɗaura shi kan sikeli, su ga Ibnu Taymiyya fankau fayau shine ɗan hakika na farko. In ɗauko Ibnu Qayyim Jauzi shine ɗan hakika na biyu, ina da Madarijus Salikina a hannuna. In karo Ibnu Kasir shine ɗan hakika na uku a cikin tafsirinsa na Alkur'ani, in kawo musu duk maganar hakikar a ciki. Wa za ku raina wa hankali? A famina? Saboda haka billahi lazi wannan maganar fa a kanta na sa mota fa 406 kuma tana nan har yanzu, ko kun manta? To yanzu tun da masu jini sun fito, idan Alkanawi billahi lazi la wallahi ni kuma alkawari na irin ba irin na kakisu ba ne mashirmanci ya ransa ya ce wannan maganan da Alashatima ya faɗa babu, in aka kawo ya ce zai ba da miliyan 1, an kawo shuru kake ji. To shi da miliyan 1 wa ya ajiye wani? Amma ba ku tabbatar ina da 406 ba? Halatin mi? Yanzu mu dawo ga maganan Abu Yazidul Bastami, subuhani ma a azama sha'ani. Ibnu Taymiyya ya tabbatar shekara 500 kafin Jawahirul Ma'ani. To wannan abin shi ba sa so. Zan sa su akan sikeli su hau ma'auni nan shine ba sa so. A kai su lab ɗin nan. Ba yanzu ai kun duk ba ku fahimta ba. Yanzu inda na ce zan kare ne da sun amsa gayyar. Yanzu in cewa na yi zan kare hakika, ka gane ko? Da yanzu sun tara, amma me suke jin tsoro? Zuwa lab. Ka gane ko? To akramakallahu, Ibnu Taymiyya shi aka fara yi kafin Shehu Tijjani. Sai aka samu maganan zantutukan 'yan hakika a bakin Ibnu Taymiyya. To da Allah waye ne kafiri na farko? Ba dan Taymiyya ba? Sai aka ji shi a bakin almajirinsa, jazaba, fana'i, duk wani istila'i na sufaye akwai shi a cikin littafin Ibnu Qayyim Jauzi. To mu dawo ga zancen yadda yake. Malam, ai inda ba fili nan ake gaddaman ko kuwa. Mu dawo direct kan maganar subhani. Bayan Ibnu Taymiyya ya koro zance mai yawa, sai yake cewa faqad yakulu fi hadhihi hal. Ya ɗauko maganan fana'i ne, maganan jazaba. Yanzu ba gashi ya faɗa ba, da jazaba sai aka ji yana subhani ma a azama sha'ani, ma'ana yana yi wa kansa tasbihi, subhani, sarki ya mamakin abin da ya girmama sha'ani na. Ka gane ko? Da yayi jazaba sai aka ji yana faɗi haka. Sai ya ce fa halla qataltumuni fi hadhihi hal, shin ba za ku, billahi allazi la ilaha illa huwa. Da wannan lokacin sun ɗauki takobi sun sara, takobin haka zai wuce, Abu zai ziru Bastami kuma yana nan.
Shi ne ba su san maganar fana'in ba. Ai a lokacin ba zai kasu ba, yana cikin hali ne, halin kuma Ibnu Taimiyya ya tabbatar. Gashi nan abin da ya ce, faqad yaqulu fi hazihi hal, zai faɗa a cikin wannan hali. Idan ma'ana mutum in yayi fana'i ya shiga jazaba. Wa yake maganan nan? Yawwa, ku biyo ni ɗaya bayan ɗaya. Ba Shehu Tijjani ne yake magana ba, ba Shai Ibrahim ne yake magana ba. Wa yake maganan nan? Dan Taimiyya. Faqad yaqulu fi hazihi hal ana al-haqqu, zai ce ana al-haqqu, ni ne Allah. Al-haqqu min asma'illahi. Ana al-haqqu, ku ji fa. Idan mutum ya shiga jazaba zai ce ana al-haqqu, ni Allah ne. Au subhani, kun ji zancen? Au subhani, ko yayi wa kansa tasbihi. Me Abu Yazid ya faɗa? Subhani ma a azama sha'ani, ko ba shi ya faɗa ba? To ga Ibnu Taymiyya yana magana. Fakad yaqulu fi hadhihi hal ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Babu komai a cikin alkebba na sai Allah. Wai Allah yana cikin alkebbansa ba. Kuna fahimtar zancen? Wa nahwu zalika, da makamancin irin wannan zancen, ma'ana kamar da Abu Yazidul Bastami ya ce subhani ma a azama sha'ani, shine wa nahwi zalika, da irin wayannan zantuttukan. Wa huwa sakaranun, wannan maye ne na jazaba da bawa yake shiga hali yayi fana'i bi wajidil mahabbati, saboda tsananin ƙauna. Aliyu Harazimi ya biyo baya. Waye kafiri na farko? Waye mushriki na farko? Dan Taimiyya. Shuru. Cikin nau'i na alhulul ko al-ittihad. Wannan alhulul da al-ittihad istilahat ne na malaman tauhidi. Ma'ana al-ittihad da al-ittihad mana mu zauna da ku, wannan abin ya tabbata ko karya nake yi muku? Shin Ibnu Taymiyya ne yake maganan nan ko Shehu Tijani ne yake maganan nan? Ko ya ce al-ittihad a dunkule a ce komai Allah din fihi haqqun, akwai na gaskiya. To ku zo ku nuna mana wanne ne na gaskiya. Da akwai wani za gan shi Alkasim ne ko wane ne, yana magana shi kadai yana zare ido. Ɗin inda a kasan nan kake sai mun tono asalinka. Dan kamar zancen ko? To saboda haka ku fito ku hudun duka. Ga Ibnu Taymiyya yana tabbatar da al-ittihada da gare shi ba, ma'ana ba shi ya kirkiro ba, ba ƙwaya ya sha ba, ba giya ya sha ba, hali ne ya shiga, jazaba ya shiga, fana'i.